Bismillahir Rahmanir Rahim. Tiran gini tiran zane kashi na 20. To kai kaɗai kai wannan aikin ko kuma har da wasu kuma? Ya aka yi ka samu gubar? Ba ni kaɗai ba ne ba, ni da matata da kuma wani abokina Aminu Zakara. Mun kasance dama ba ma jin magana tun muna Zaria. Ni na kai mashi ziyarar Zaria kuma na gaya mashi irin tarin dukiyar da kuke da ita. Shi ya bani shawarar yadda zan tarwatsa ku tukunna sai na yi aikin kashe ku ɗaya bayan ɗaya. Da shi kuma muka samo gubar ya gaya min yadda zan yi amfani da ita. Kuma shi ne ya ɗauke Fauziya daga gida ya kai ta garin Kano gidan marayu. Yanzu yana ina shi? Gaskiya ya rasu shekaru 3 da suka wuce. Sun je fashi a wani gidan Alhaji, 'yan sanda suka yi nasarar harbe shi a ƙoƙarin shi na guduwa. Tashi Ibrahim ya ce, Allah zai saka mana kuma ba mu yafe muku ba. Za ka shuki abin da ka girba kuma ka yi abin da zai sanya mutane su kuma jin tsoron taimakon wani a rayuwa. Ka yi abin da zai sa mutane su guji yarda da wani a rayuwa. Tabbas wata sakayyar sai a lahira. Haba Ibrahim, ka yi min rai ka fitar da ni daga wannan sabgar. Wallahi na yi nadama, yanzu a tsufana yaya zan iya zaman gidan yari? Ka taimaka ka fitar da ni, ku yafe min. Ni in tausaya maka har abada. Iyalanka ma za su zo ne su same ka. Ya fice daga ɗakin tuhumar jikinsa duk a mace, gaskiya ya tsorata da mutum. Yana fita ya ci karo da su Aliyu, ga kuma Inna da Firdausi an ɗauko su suna ta kuka. Sun riƙe yaran abin tausayi, duk wannan izzar isar mulkin wulaƙancin fariyar yau duk an sauke su. Kuka suke kashirɓa suna roƙon sassauci daga gurin yaransu. Duk da su Aliyu ba su san takamaiman abin da ya faru ba, sun sha jinin jikinsu, hankalinsu ya tashi. Ganin yanayin da mahaifiyarsu ta shiga rana ɗaya kawai, ta rame ta yi wani irin zuru, ta soma canza kamanni ma. Kaɗan daga cikin effect ɗin yin shirka kenan, komai naka sai ya lalace. Gashi dama zuciyarka babu Allah, babu cikakkiyar ibada, balle zuciyar musulunci, sai tsantsar zalunci da kuma ƙoƙarin yadda za a lalata rayuwar wani. Maimakon a dinga kai wa Allah kuka, sai a dinga saɓa mashi ta hanyar biye wa malam banza bokaye. In har boka zai gyara rayuwar wani, me ya hana ma ya gyara tasa? Mata mu yi hattara da biye wa malaman tsubbin nan. Ƙarshen mai shirka ba ƙarshe ne mai kyau ba. Babu maganin da addu'a baya yi, mu kai wa Allah kukanmu, shi zai magance mana. Ibrahim, ka yafe min, in za ka iya yau, na yi da na sanin abin da na aikata, na biye wa son zuciya, na kuma yi rashin iyaye na gari. Don Allah ka gaya wa Khadija ta yafe min in za ta iya, ta samu wani gurbi a cikin ranta, ta yafe min abin da na yi mata. Ni na shiga tsakaninku kuma ni na yi sanadin rabuwarku. Ku yafe min amma ka yarda da ni, ban san da sa hannun su baba malam mutuwar su Abba ba, ban sani ba wallahi. Ta saki kuka sosai tana jin ƙirjinta na yi mata suya. Zuwa lokacin su Aliyu sun ɗau haske akan abin da yake faruwa. Wani irin tashin hankali ne ya ziyarce su duk su biyun. Ba su taɓa tunanin abin nasu Umma ya kai haka ba. Umma, me yasa? Saboda son duniya? Mun manta cewa babu wanda za a bari jiranta balle gadonta. Mun saka ido akan abin da ba namu ba, muka ɗauki butulci muka ajiye halacci. Ku yafe min a matsayina na mahaifiyarku, kuma ina yi muku nasiha da kar ku saki ku ɗauko halayena, ku yi haƙuri da irin tarbiyya da riƙon da na yi muku. Ka gaya wa Rauda ta yafe ni, ta yafe ni. Allah ya raba ta da abin da yake cikin ta lafiya, kuma Allah ya yi muku albarka. Duk da na sani na yi wa kaina baƙin fentin da ba zai taɓa goguwa ba a kundin rayuwata ba. Komai na duniyar nan ƙararre ne, ga tamu ta zo ƙarshe. An yi tonon sililin da ba mu san za ta fito ba. Don Allah ku yafe mana. Ta ƙarasa tana kuka, wani irin kunyar kanta ma ta dinga ji yana shigarta. Yanzu gashi ta cuci kanta, ta cuci yaranta. Tabbas, tirren gini tirren zane. Duk yadda ka so kaucewa abu sai ya same ka, kuma baka isa ka goge ƙaddararka ba. Suna ji suna gani aka yi cike da su. Jiki a sanyaye suka koma gida da mahaifinsu tare da miƙin da ba zai taɓa kankaruwa a zuciyoyi da tunaninsu ba. Ko da saura suka ji abin da ya faru a gidan, ƙaramin makoki aka yi a cikin gidan, na koke-koke kamar ba gobe. Tausayi ma yaran suka ba wa mami, ta ma rasa wa za ta lallasa a cikinsu. Sai dai bata hana su yin kukan ba, don in suka yi za su ji sauƙi a ransu. Za su rage wani abin, amma bata yi mamakin abin da su Firdausu suka yi ba ko kaɗan, don kuwa ta san za su iya saboda imanin su ragagge ne. Ko da suke ƙawance ta san halin Firdausu da son kuɗi da son a ce komai sai ita. Mutum ce mai hassada da taurin kai. Ga sa ido amma bata ɗauka abin nata ya kai har haka ba. Allah ya sawwaƙe kawai ta faɗa. Dan Allah mami, ba dan halin Umma ba, ki yafe mata, ki yi haƙuri dan Allah da duk abin da ta yi miki, ki yafe mata dan Allah. Ya haɗe hannayen shi da Rabi'at suka saki kuka a tare. Wani irin tausayi ya tsarga mata, ta haɗe ta rungume ta ji kukan ya zo mata ita ma. Ta ci darajar ku Aliyu, na yafe mata, wallahi na yafe wa Firdausu duniya da lahira. Ta ci darajar ku, Allah ya yi muku albarka, ya yafe mana gaba ɗaya, kuma ku manta da komai, ku maida shi kamar ba a yi ba. Ku yafe mata, ku yi ta yi mata addu'a, za ta samu sassauci. Kar ku ƙullaci mahaifiyarku, insha Allahu mami.
Yana shigowa part ɗinmu na tallafo sa a ƙirjina na rungume sa. Na ji abin babu daɗi, ko ba komai uwa uwa ce, babu daɗi a ce an samu mahaifinka irin wannan abin. Bata hana shi yin kuka ba, kuka ya dinga yi sosai kamar ƙaramin yaro. Har sai da barci ya ɗauke sa akan cinyata. Tausayin shi sosai ya kama ni, na zame shi na shiga kicin ɗin don yi masa girki abin mara nauyi. Don tun safe babu wanda ya ci komai a gidan. Dama an tashi da alhinin sakin Umma, ashe babban abin na hanya. Duk da dai bai zama lallai ya cin ba in ya tashi, amma still za ta yi ta basu, har cikin gida za ta kai masu. Dab da magariba ya tashi ya sallah ba tare da ya kula kowa ba, kuma bai ce komai ba. Wanka ya kwanta kan gado, kanshi na kallon cikin idanuwansa. Sun taru ruwa ruwa, bai ma san tunanin abin da zai yi ba. Gaba ɗaya ya shiga cikin wani irin yanayi. Kwantawa na yi a kansa, ya yi sauri ya dafa ni ya ƙura min ido, sannan ya ce, "I'm sorry, I'm sorry for all that happened. I'm sorry for about all this." Shh. Ya isa yaya, kar ka ce komai. Ni wallahi na yafe mata, ban taɓa riƙe ta ba. Dama ai Umma ko ba komai ta haifa min kai, kuma kamar mami na take. Wannan ma da suka yi sharrin sheɗan ne da kuma ruɗin duniya. Kuma na san sun yi da na sani, wani abu ne da Allah ya riga da ya rubuta shi, kuma babu mai iya kankare sa. Don Allah ka sanyaya wa kanka. In ka karaya su kuma su Rabi'at da Sadiq ya za su yi? Kai ne babba, kuma kai ya kamata ka lallaɓa su. Kai ya kamata ka ja su a jiki a wannan lokacin. Kai ne komansu. In ka karaya ya za su yi su kuma? Dan Allah ka zama namiji, komai zai zama daidai da yardar Allah. Na gode matata, ya faɗa yana sumbatar goshina, ya kuma maida ni ƙirjinsa ya rufe. Sai da muka yi kusan minti 20 aka sannan na ce mashi, ka taso ko tea ne ka sa a cikin ka. Zama da yunwa babu amfani, don Allah ka sha tea. Bana jin yunwa ko ƙishin ruwa, bana ji, bana son yin komai, I am weak. Don Allah yaya kaɗan, in baka ci ba ma ni ma ba zan ci ba fa. Kuma in ban ci ba ta yaya bebin mu zai yi ƙwari da lafiya? Shikenan tashi mu je, amma tea kawai zan sha. Na gode. Sun jima suna alhinin abin da ya faru. An kai su Umma court, sai dai babu wani sa hannunta a komai na crime ɗin da iyayenta suka yi. Haka ya sanya aka sake ta. An karɓe dukiyar da suka amsa na su Ibrahim. Inna an yanke mata shekara 4 a gidan yari na taya su sace Fauziya da tai. An sassauta mata ne saboda ta amsa laifinta ba tare da ta wahalar da hukuma ba. An yanke wa malam hukuncin kisa ta hanyar rataya saboda kisan kai da ya yi. Wannan hukunci ya karyar da zuciyoyin makusantansu. Babu abin da Umma ta tsira da shi sai gidan da suke da shi. An yi bikin Rabi'at, an kai ta Katsina. Hajiya Fauziya ta koma Katsina gidanta ita da yaranta. Amira ta nemi yafiyar Aliyu da Rauda, kuma ta faɗa masa yadda ta sa wa Aliyu magani har ya sadu da ita ba a cikin hayyacinsa ba. Ta kuma gaya mata yadda yake son ta sosai. Sun ƙulla zumunci kuma ta haƙura da Aliyu, har ma ta samu wani Alhaji zai aure ta, matansa biyu. Rauda ta haihu, ta haifi baby girl, aka sa mata sunan Mami. Zaunansu suke lafiya ita da Aliyu, sannan sukan samu lokaci su je wurin Umma su duba ta, ita ma tana fama da ciwon shuga, ba ta da lafiya sosai ga hawan jini. Mami ma ta haihu, ta haifi namiji, aka sa masa Umar, suna ce masa Faruk. Zaman lafiya ake yi sosai, babu wani tashin tashina, kamar duk ba a yi abin da aka yi a baya ba. Masu iya magana sun ce zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Hassada ba ta ƙara wa mutum komai sai koma baya. Allah ya raba mu da hassada da kuma son zuciya. A nan muka kawo ƙarshen littafin Tiran Gini Tiran Zane. To masu saurare, a nan muka kawo ƙarshen wannan ɗan taƙaitaccen labari. Sai mu yi fatan Ubangiji Allah ka raba mu da tsatsar zuciya, wato hassada. Ubangiji Allah ka ba mu ikon yin koyi da mutanen ƙwarai, ka ba mu ikon gujewa mutanen da suka zamto masu son zuciya da kuma biye wa shaiɗan. Ubangiji Allah ya kare mu daga son zuciya, ka kare mu daga hassada mai ɓata ayyuka. Allah ka sanya mu dace. Ni Mama Muhibba nake muku fatan alkhairi a koda.